Duk waɗannan halittu da muke gani, dabbobi, tsirrai, ƙwari, bishiyoyi, 'ya'yan itatuwa, kyankyaso, bar abuna ainihin wato sauro, a cinnaka, tururuwa, na fata an fahimta. Yasa daga ciki Allah sai dinga wasu ma daga cikin irin wannan halittun baiwa. Yanzu akwai wani ƙwaro ana ce masa mulmula abun, ina fata an fahimta, an gane magana da ke ko? Eh, to ai kar a abun nan. Eh, ka san wani yana da kyankyami, sunan kawai yaji an faɗa yanzu nan sai fa ƙoƙarin amai kuma. To wannan mulmula abun shi sanda ya dawo ya saka wani ya zama ya yi masa wa'azi. Wato ya je koyan nahawu ne, koyan darasin nahawu, sai ya ji baya ganewa. Akai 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 ya ji abin yaƙi, sai ya fasa. Ya ce kai, wannan haƙuri, wannan karatu kawai shi ya haƙura, ba zai iya ba. Kawai shi kenan kama hanya ya tafi abin shi. To ya zo zai wuce sai ya ga mulmula abin, ya je ya mulmulo abin, yana ta ƙoƙarin ya haura da hiraminsa, amma ya gagara. Sai ya tsaya ya ƙura mar ido, sai ya mulmula, ya mulmula, ya mulmula, sai ya je dab da ramu, sai abin ya gangaro ta samansa, sai ya faɗo ƙasa. Sai ya sake dawowa, sai ya sake mulmula, ya mulmula, ya hau da shi kan tudu, sai ya je dab, sai abin ya kubuce, sai ya bi ta kansa, ya danne shi, sai ya gingiro, sai ya dawo. Bai bari ba, bai daina ba, bai haƙura ba, har san da ya murgina, ya mulmula, ya murgina, ya girgira, ya girgira, ya afkar da shi cikin raminsa. Kawai sai bi shi cikin ramin, ya ce to abincinsa ya samu. Sai wannan mutum ya ce in dai mulmula abin nan zai iya haƙuri ya yi ta mulmula abin nan har ya kai shi cikin rami, ya haƙura da duk wahalhalu har sanda ya cimma nasara da burinsa, ya ce na rantse da Allah ni ma in na haƙuri, na jajirce, na tsaya, na kafe, ya ce na rantse da Allah ni ma zan cimma nasara. Ya ce kawai sai ya koma makaranta. Ya ce akar makalla na dawo. Ya ce ka dawo me? Ya ce na dawo karatu. Ya ce kai ba da ba ka haƙuri ba? Ya ce a'a, na ga alama in dai na tsaya da gaske zan iya. Ya ce to bismillah. Aka ce sanda ya zama shaƙundum a cikin duniyar ilimin nahau da ya yi haƙuri. Haka ne ko aka ma Imamul Kisa'i shine wanda abin wannan kissa ta faru da shi. Ina fata an fahimci magana. Sanda duk duniya ta sara mara, idan yayi li'irabi ilaihil muntaha, magana ta ƙare. In ya fassara aya ko ya fassara hadisi, magana ta ƙare. Kun ga wani ƙwaro ne da Allah ya yi a duniya ya zama sanadin wa'azantuwarsa da nasihantuwarsa, ya koma ya yi wa kansa ƙiyamun laili. To ka gaya min wannan ƙwaro ne bai da amfani a duniyan nan? Kawai alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Ka tafi laboratories na tura wannan, ka je ka ga yadda suke kamo kaguwa. Kai kana ganin ta kana kyamatta, kana ganin ga wasu kafafun yangan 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 hakan nan. Su kuma suna bincike su gano menene Allah ya kimsa a cikinta, wane irin albarka, wane irin alheri, wane irin darasi, wane irin fa'ida za su ɗauka a cikin wannan halitta. To amma mu ne wanda kawai za mu ga abu kawai hin babar shekara zube, ba za mu tsaya mu yi nazari, mu yi tunani a kai ba. Na fata an gane. Allah ya shiryar da mu.